بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد. Yan uwa masu kallon mu, masu bibiyar mu duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, ko barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan namu mai tarin albarka, wannan shiri da aka yi mishi take da Halin Mutum Jarinsa. Yan uwa masu albarka, muna bibiyan ɗabi'u da halaye nagari, muna fashin baki a game da su don mu masu magana mu yi koyi da waɗannan halaye da ɗabi'u nagari, sannan masu kallon, masu bibiyar mu su ma su yi koyi da waɗannan halaye da ɗabi'u nagari. Idan masu kallo ba su manta ba, muna nan muna magana ne akan wato marayu da haƙƙin marayu. Mun kawo ayoyi da hadisai akan haƙƙin marayu, mun kawo ayoyi da hadisai akan haramcin cin dukiyar marayu ko ɓannata da dukiyar marayu. Sa'annan kuma mun kawo misalai sosai na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da magabata yadda suke kula da marayu. Mun tike akan wani hadisi mai muhimmanci wanda ya tara abubuwan da suka shafi marayu da abubuwan da ma ba su shafi marayu ba. Shine hadisin Abu Huraira da Bukhari da Muslim suka rawaito shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nisanci abubuwa masu hallakarwa guda bakwai. Daga ciki ya ce da cin dukiyar maraya, wanda shine wato dalilin da ya sa aka kawo hadisin. Cin dukiyar maraya da ɓannatar da ita da tafiyar da ita ko ta yaya ne ne ma ba da haƙƙi ba, wannan haramun ne, kuma Allah tabaraka ta'ala ya hana. Sai abu na ƙarshe wanda akan shi muka tsaya duk mu gama hadisin, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yake cewa daga cikin abubuwan da suke halakar da mutane shine qadful muhsanatil ghafilatil mu'minat. Kaga mummuna baiwar Allah tana zuwa makaranta, tana sa hijabi, kila ma tana sa niqabi, ta kama kanta, ce kai ya Allah, wayannan masu hijabin abin da suke aikare ba zai ci ba. Ce ga nan tana sa niqabi kamar ninja, amma in ka bibiya aikin ta kare ba zai ci ba. Sai ka ce kai naka karen zai iya ci. Saboda haka ƙazafi, baka je baka gani ba ka yi mutum shaidan zina, baka je baka gani ba ka yi mutum shaidan luwaɗi, ko ka yi mishi, ko da ba ma shaidan zina ko luwaɗi ko ma ɗigo ba, ka yi mishi shaidan abin da zai taɓa mutuncin shi, baka je baka gani ba. Allah ce satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Za a rubuta shaidan da ka bayar, kuma nan tashi alkiyama za a tambaye ka. Yan masu albarka, wannan gaba na ƙarshe, wannan gaba ta gaban ƙarshe na wannan hadisi mai muhimmanci, yana da kyau mu duba shi da kyau, mu kalli rayuwarmu, kuma mu kame bakinmu daga mutuncin yan uwanmu gaba ɗaya. Ihfaz lisanaka ayyuhal insanu la yaldaghannaka innahu thu'banu. Kan fil maqabir min qatili lisanihi kanat tahabu liqa'ahu ash-shuja'an. Ihfaz lisanaka ayyuhal insan, ka kare harshenka, ka kame harshenka kai, saboda harshenka maciji ne, zai iya saranka ya hallaka ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutum zai iya furta kalma da bai ɗauke ta da wani abu ba, za ta wurga shi cikin wutan jahannama, ya sunkuya ta hancin shi ko ta fuskan shi matsawon shekara 70 a cikin wuta. Ba wai tsawon shekara 70 kawai zai a cikin wuta ba, a'a, nisan da zai yi, nisan, la ilaha illallah, nisan tafiyan shekara 70 akan kalma da mutum ya furta. Saboda haka yan uwa masu albarka, wannan yana da muhimmanci, ko akan shi muka tsaya muka yi karatun yau, al'umma ba mu asara ba. Ubangiji tabaraka ta'ala ya kare mana harsunan mu, ya tsaftace harsunan mu daga wato kutsawa cikin mutuncin yan uwanmu. A karmakalla, ban sani ba.
Na'am.
Za ka fara hadisin nan tiren tiren ne mu faɗo abubuwa guda shidan a haɗa da wannan na ƙarshe, ko ku za ka ɗauki gaban ƙarshe ne? Duk da shi ma yana da muhimmanci. So nan gabobin da kuma muka kawo, mun kawo su mun maimaita, mun kawo su maimaita. Ban san da yadda za ka yi ba. Aka maka gare ka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man da'a bi da'wati wa sanna bi sunnati ila yawmiddin. Yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Har yanzu kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, muna gaba ta ƙarshe a cikin wannan hadisi ɗin. Maimaita hadisin zai sa watakil wani ma a nan zai ƙara haddansa ko kuma zai haddace shi. Annabi ya ce a nisanci saba'ul mubiqat, abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Na farko ashirku.
Ƙila wa ma hunna ya Rasulullah?
Aka ce wanne ne ya manzo Allah? Ya ce shirka ga Allah subhanahu wataala. Na biyu Ya ce sihiri. Na uku ya ce qatlun nafsi allati harrama Allahu illa bil haqq, kashe rai da aka haramta sai da haƙƙi a kashe ta. Na uku ne, na huɗu aklur riba. Na biyar aklu malil yatim, cin dukiyar maraya, wanda akan ta dama muke tattaunawa. Na shida at-tawalli yawm az-zahaf, shine cikin al'ummar musulmai a fuskanci yaƙi kai kuma ka gudu, mutum ya gudu, wanda mun yi maganganu da makamantansu. Sai na shida, na bakwai na ƙarshe shine qadhful muhsanat al-mu'minat al-ghafilat, shine kai ƙazafi wa mumina gafalalliya, kamammiya, kai katangaggiya kuma gafalalliya mumina.
Gafalalliya.
Wannan sifofi guda uku a faɗa: qadhful muhsanat, ka yi wa muhsana wanda ba a santa da alfasha ba, kamammiya, baiwar Allah. Wannan shine sharaɗi na farko. Babu wanda yake da wani abu na sanin cewa ita mutumiyar banza ce. Kisa malamai suka yi ta kai ruwa rana, wanda kuma dama an san mutumiyar banza ce fa, da kanta ma take cewa ita karuwa ce, ni kaza ne, ga gurin da nake zaune. Wannan kaga ba musanat bace.
Abadan.
Sannan almu'minat, kaga in ma bata zama musana ba, ta fita daga layin mu'mina, ya zama mu'mina ce, kamammiya, katangaggiya, wanda ta nitsatsiya, ta riƙe mutuncin kanta, ba ka da wani shaida a kanta. Sannan mumina, tana sallolinta, tana azuminta, tana karatun qur'aninta, tana biyayya wa mahaifanta, tana biyayya wa Ubangiji. Sannan ga falalliya, ita abun ma da mutane suke tunani babu ma shi a ranta kwata-kwata, kwata-kwata babu shi a ranta.
Zuciyar ta ma bata taba zuwa wurin ba.
Watakil bata san ma, kamar yadda ya faru da wata da mijinta, wai tana gaya mijinta ita ta ɗauka yadda tumaki suke aihuwa ta baya, ta ɗauka shi ma an zo aihuwa ta baya ake aihuwa. Kaga wannan iya asalin gafalalliya kenan, iya asalin gafalalliya, ba ta san komai ba, ba abin da ta sani. Shi ma miji mai sani. To irin waɗannan fa da ba su sani ba, ba abin da suka sani.
Shiga mutuncin sadari ne.
Ka zo ka shiga mutuncinsu. Shi yasa Ubangiji ya faɗa a Qur'ani, yace innal ladina yarmuna al muhsanat, lalle wanda suke jifan irin waɗannan mutanen, al ghafilatil mu'minat, lu'inu fid dunya.
La ilaha illallah.
Duk wanda ya ga mutum bai taba ganin sa yana zina ba, bai taba ganin sa yana liwaɗi ba, bai taba ganin sa yana maɗigo ba, baki taba ganin wannan yarinyar da yar uwarta gashi suna maɗigo ka je ka gani ba.
La ilaha
Mutum ne kana ganin sa ka ce wannan mazinaci ne, wannan dan mazinata ne, wannan dan zina ne, wannan yar maɗigo ce, wannan mazinaciya ce, wannan fasika ce, ma baka faɗi zinan ba, a ce wannan ai fasika ce.
Subhanallah.
To Allah ce in ba haka bane, baka gani ba, baka da shaida, ko haka ne, ko haka ne, baka gani ba, baka da shaida, baka sani ba, to Allah ya tsine maka fi duniya. Kaga tsinuwar daga duniya za ta fara. Idan Ubangiji ya tsine wa mutum daga duniya, za ga zai tambaɗe. Wal akhirah, a lahira kuma ba ka yi ba rahamar Allah, domin alla'an bi ma'ana at-tardu min rahma, za a kore ka. Walahum azabun azim. Galibi zaka ga azabun alim, azabun alim. To na aka ce azaba mai girma ta tabbata ga wanda ya kalli wannan baiwar Allah, wannan yarinyar. Wani ma saboda tsantsan isgilanci, kamar yadda ka bada misali, ba da ita yake ba, da ma addinin ta yake. Yarinya mai hijabi, mai niqabi, a layinsu in ba wanda yake shiga gidansu ko ya santa tun kafin ba, wallahi ba kowa ne zai iya faɗan fiskanta ba. Ka kalle ta ka ce munafuka ce, abinda take kare ba zai ci ba. Me take kare ba zai ci ba? Ka mata kasafi, ka cutar da ita, ka taɓa addininta, ka taɓa mutuncinta, ka taɓa kimanta.
Faɗa mata.
Allah ya tsine maka tun daga duniya. Wannan kuma shine alaga malam abin da yake faruwa. Yarinya yanzu ita da ƙawarta in an gansu tip da taya kullum suna tare, a shiga nan tare, a shiga nan tare, sai ka zance ai yan liwaɗi ne.
Yan maɗigo ne.
Yan maɗigo ne, lesbians, ai ga aikinsu. A ce mutum ɗan liwaɗi ne, a ce mutum ɗan liwaɗi ne, a ce wannan kuma yar maɗigo ce, a'a wancan ai mazinata ne, gidansu kaza. To Allah ya ce an tsine muku a duniya. Mutum ya shiga wannan tsinuwa ɗin. Shi yasa na Shi isa nake da shawari wa dukkan wani musulmi mai kallon mu, don Allah, don ka kare kanka daga fadawa cikin wannan masifa da bala'i, don Allah kowa ya haddace Suratun Nur, ko da aya 26 farkon nan ne.
Shi yasa me?
In haddan ba zai yi ba, don Allah mutum yake karantawa yana bin fassaran ko tarjama ne, ya ga masifar shiga mutuncin wani, ya ga mutunci taɓa mutuncin wani. Gulma kaɗai fa, gulma kaɗai in zaka zama zaka zauna kai gulma mutum, ba maganar ka ce shi mazinaci ba ne, ba maganar ka ce shi mai yanke kai ba ne, yanke kan mutane ba ne, ba maganar ka ce wannan yar maɗigo bace, ba maganar ka ce wannan ɗan luwaɗi ba ne, ba ma haka ba. Ka zauna ka ce wani makaryaci ne, ka zauna ka ce wani bai da kirki, ka zauna ka ce wani bai da mutunci, kai da kake haka ba za ka mutu ba face sai addininka ya zama gurɓatacce. Wannan tajriba ce. To balle ka kalli mutum ka ce masa mazinaci ne, ka kalli mutum ka ce masa dan yar maɗigo ce, ka kalle su ka ce yan liwaɗi ne. To wannan karanta sura ɗin zai baka wasu ƙa'idodi, kuma zai razana ka, zai nuna maka bala'in abin da ke ciki. Na'am, dakta.
An karma kalla, abin da lura da shi shine za ka lura akwai wasu abubuwa masu tsada a wurin mutum da musulunci kullum ke ƙoƙarin ya ba su kariya. Farko, in ka duba saƙon musulunci, za ga suna ta maimaituwa. In ka duba huduban Annabi sallallahu alaihi wasallam a Hajjatul Wada, ya ta maimaita wa'annan ababen, su ne jinin mutum da dukiyarsa da mutuncinsa. Inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha, ko?
Haka.
Haka har zuwa ƙarshen hadisin. Dukiyoyinsu, da jinanansu, da mutuncinsu, da dukiyoyinsu, wa'innan ababen shari'a ta hana ka kusance su, ko ba ka ba ne?
jinanansu,
Wato ga ɗan uwanka sai da haƙƙi. Idan jini ne, sai ce illa bi haqqiha, ko ba ka ba? Idan dukiya ne, ce illa bi tibin nafs. A aya kuma ce an taradin minkum, ko batun mutunci kuma ba ma kafa, sai dai idan ya zo kamar misali akwai bukatan haka, da ya ce wal qadhu laysa bi ghibatin fi sittatin, ko zuwa ƙarshe. Akwai abubuwa guda shida da idan mutum ya auka ciki din kayi maganar shi a bayan idan shi ba laifi. Abubuwa guda shida, ina jin mun yi maganar su a baya.
Mun yi maganar su a baya, ba za mu iya dan ɗaurayan
su. To saboda haka wayannan ababen uku suna da tsada. Shari'a ta yi faɗa, ta ja kuni, ta nana ta cewa a kiyaye su, a kiyaye taɓa ma yan uwa wayannan ababen guda uku: dukiyoyinsu, mutuncinsu da kuma jinanansu.
Haka ne.
Na'am.
Yanzu duk wanda ya fada cikin irin wannan masifa ɗin, mu ji mai Allah subhanahu wataala ya faɗa: walladhina yarmuna al-muhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum.
bi arba'ati 80 jalatan.
Duk wanda aka same shi yayi wannan mataki na farko, za a yi masa bulala 80 a gaban jama'a.
Idan bai kawo shaidu huɗu ba.
Bai kawo shaidu ba, ta ina zai samu shaidu guda huɗu? Ta ina za a samu shaidu guda huɗu? Mace tana zina, ya je ya nemo shaidu, kuma shaidun adalai, limamai waɗanda an yarda da su, mutanen kirki, ba taɓa ji sun yi ƙarya ba, bayan Allah. Ko man istanaba al-kaba'ira wa man taraka al-kaba'ira wastanaba fil ghalibi as-sagha'ira, mutumin da kwata kwata baya yin kaba'ir.
Ya ce wa al'adlu man yajtanibu al-kaba'ira wa yattaqi fil aghlabi as-sagha'ir.
Yawwa, man taraka al-kaba'ira wa yattaqi fil aghlabi as-sagha'ira. A ce kaba'ir kan da ba a sata, an nisance ta, ba a yin ta, sannan galibin saga'ir kuma babu. Ka nemo irin waɗannan mutane, ai an nemo guda huɗu. In ba a samu waɗannan mutum hudun ba, Fajliduhum 80 jalda.
Allah ya ce fajliduhum.
Za a yi wa mutumin nan, don Allah jama'a ku saurari ayan nan, don Allah a saurare ta, saboda yanzu waɗanda suke fitowa social media suke zage-zage da kaza, shin sun cika wannan sharuɗa ɗin? Fajliduhum 80 jalda, bayan an musu bulala 80, wala taqbalu lahum shahadatan abadan. Duk wanda yayi irin wannan kasafin, kar ya sake rubutu a Facebook. Ku saurare shi, ku abin nan, ku ji abin da yake faɗa. To wannan fa abin da yake faruwa fa, wanda suke rubutu a Facebook, baka san su ba, baka san adalan su ba, baka san mutuncin su ba, baka san addinin su ba, haka za su yi ta shiga mutuncin jama'a. Haka kawai mutum ya zo ya ce ai an bashi kaza, ai an masa kaza. Wannan duk kasafi ne.
Ƙazafi ne.
Duk fad ne na kasafi. Malaman nan sun je kaza, an ba su kaza. La ilaha illallah. Yau malaman nan aka ce a tashi gaban Allah, su kadai da ka musu kazafi, ka faɗi abin da baka sani ba, ka gaya min inda zaka sa kanka ranar tashin alkiyama. Ka gaya min malaman in suka nemo irin ka da kai rubutu a Facebook, suka ce muna so mu je kotu daga duniya tukunna, Sai ka fi ba wa kotu evidence na abin da ka mana, sannan mu ƙyale ka.
Ya shiga cikin masifa.
Ya shiga cikin masifa. To ba ma ita ce damuwar mu ba. Malami ma ba zai maka haka ba. Malami ba so yake aje kiyama ya ga sanadiyansa wani ya shiga wuta ba. A duniyar ma abin da yake maka ai yana so ya ga an gudu tare ne an tsira tare. Saboda ka shiga haƙƙinsa, malami galibi za su ce sun yafe, sun yafe, saboda Allah ya kambaba girman su. Ba wajen su wawaye ba ne fa, ba dan wawaye ba san mutuncin su ne suke cewa sun yafe ba. Dan ladan da Allah zai ba su sai ya ninninka abin da kai musu.
A kan makalla.
Na.
Annabi sallallahu alaihi Ya ce Allahumma inni uharriju haqqa ad-da'ifain.
Sallallahu alaihi wasallam. Na.
Al-yatim wal mar'a.
Na. Dakta yana so mu matsa mu koma kan harkar marayu. Zan ɗan cika da abu guda ɗaya. Zan ɗan yi karatu ne a gurguje. Na karanta mana aya ta ɗaya. Walladina yarmuna al-muhsanati, duk wanda suke wa mutane kazafi. Zan yi fassara a dunkule dan sako ya fito. Thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, baka da shaidu guda huɗu. Fajliduhum 80 jalda, a musu bulala 80. Wala taqbalu lahum shahadatan abada, har abada ba za ka karɓi shaidanka ba. Wa ulaika humul fasiquna. Su da suka yakan su ne fasikai, ba wanda aka tuhuma ba. Illal ladina tabu min ba'da zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Sai dai in ka tuba, amma fa tubanka ba zai hana maka bulala ba. Tuba wannan tsakaninka da Allah ne, na ta'addanci da kai na abin da Allah subhanahu wataala yayi. To akwai wasu ayoyin da kawai nake so na dan fada. Laula istami'tumuhu.
To.
Ina ma wanda ya zo ya faɗi hakan, kai yanzu mutumin banza ya ce maka wance yar lesbian ce, wani ɗan liwaɗi ne, ɗan sunuka ne, wance mazinaciya ne, wani mazinaci ne. Laula istami'tumuhu, ina ba lokacin da ya faɗi hakan. Zanna almu'minu wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin. In kai mu'mini ne, ta za ka yi kai maƙaryaci ne. Allah wadare da kalmar kamar yanzu haka ake yi. Yanzu nan za a faɗi kalma a Facebook, mutum ɗaya ƙarya ne, wanda zai kuma ya san ƙarya ne, amma daga ƙasa kuma sai a zo a yi ta zage-zage, a yi ta supporting abin da ya faɗa. Wallahi tallahi ula'ika humul fasiquna, wa'annan mutanen su ne fasikai. Laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, Allah ce in da gaske ki me yasa ba zai zo da shaidu ya faɗi abin da yake ba? Fa idza ya'tu bi shuhada fa ulaika inda Allah humul kadhibuna. Rashin shaida, ba su yi presenting evidence ba abin da suka faɗa, wannan maƙaryata ne. Ba ni na faɗa ba, Ubangiji ne ce maƙaryata ne. Ku kuma wanda za a kawo muku, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in Fatabayyanu.
Fatabayyanu.
Duk wanda zai zo muku da wani labari, wallahi tallahi kar ku yadda ku karɓa, ku nemi tabbas. Sannan me yasa za ku nemi tabbas din? In ya shafe ku labarin kenan. In fa ya shafe ku ba, in bai shafe ku ba, ba abin da ya haɗa ku neman wani tabbas, ba a ɗora muku ba ku ce wancan maƙaryaci ne, fasiki ne. In ya shafe ku ne za ku yi. To malam, ka fara wata magana na cewa mutuncin mutane abin tambaya ne ranar tashin alkiyama, kuma haramun ne, kuma Ubangiji ya ba mutuncin kowa kariya. Ka zo ka zage shi, ka kira sunansa, ka ci mutuncinsa, ka aibanta shi, Allah ya suturta shi a wani abu, ka zo ka tona asirinsa, Ubangiji ya sa masa labule, ka ɗaga labulen Allah, wallahi Ubangiji sai ya cire naka. Wallahi Ubangiji sai ya fito da kai a TV, kowa sai ya ganka. In dai juninka shine ka tona asirin mutane, abinda Allah ya suturta musu, ko da sun yi din, ya suturta musu, yana jira su tuba su koma zuwa gare shi. Wa ka sani ne ma, watakil sun jima da tuba, watakil sun jima, watakil Allah ma ya jima da gafarta musu, kai kuma ka shigo. To nan gurin dokta ka yi magana cewa akwai gurin da kuma dole magana kan wani sai an yi ta. Dole magana kan wani sai an yi ta. Zan ba da misalai. Akwai gurin da ya halatta sai an yi magana. Zan ba da misalai kawai kaman guda biyu ne kaɗai. Mutum ne ka sani, shi wannan ba Allah in ya ci bashi baya biya, in ya karɓi dukiyar mutane ta tafi kenan, in aka shiga kasuwanci zai yi abin da ya ga dama, sai dai a je kotu a gama rigima, kuma yana da 'yan sanda, yana da kaza. Wannan yanzu in ka gan shi ya kewayo ƙofar gidan dakta yana so zai yi sallama, maza maza sai ka kewaya ka samu dakta ka ce ni na ga wani ya zo gurinka, da Allah me ya zo yi ne? Shi ma ba za ka gaya masa sharrin sa fa da wuri, ba za ka ce macucin kuɗin mutane ne, a ba za ka faɗa ba. Sai ka tambayi dakta, dakta ni na ga wani ya ziyarce ka, ko ya zo ya maka sanda zuwa ne? Sai wallahi da ya mun waya ya ce zai zo bin sanda zuwa. Shikenan, to kar ka ƙara komai. Amma daga dakta ya ce maka eh wallahi akwai maganan wani ɗan fili ne da za mu sai, ya ce kar ka bashi. Nan ya halatta ka faɗi sharrinsa, domin sharri ne da zai cutar da wani. Wannan akwai su suna nan haka, mace ko mutum wani ya zalunce ka, in za ka je wajen malami Ko alƙali, dole sai ka faɗi mai ya maka nan, ba tonan asirinsa kai ba. Ya mun kaza, bai kyauta ba, ya cuci dan uwana, sai da ya kaza ya kaza, ina so wannan babu laifi. To akwai su wajen gurare guda tara Imamu Nawawi, wasu kuma suna takaita su abubuwa guda shida. Saboda haka kazafi wa muhsana da muhsin, mutanen kirki kamammu wanda baka san ba su san hawa ba, san sauka ba, kai hukunci a kansu, wallahi mutum zai taɓe. Jan hankali da zan yi, za ka iya ganin wata yarinya, ita duk shiganta wallahi ɗan gyale ne za ta jefa. Wallahi kuma ba mu ci abin da ta dare ba ne fa.
Gaskiya ne.
Ba ta kyauta ba. Duk yarinya za ta fito da gyale, rabin kirjinta yana waje, in za ta sunkuya sai an gama manta, wasu shape ɗinta duka ta fitar. Baki kyauta ba. Allah ya shirye ki, ya shirye mu gaba ɗaya.
Jikinta ma
Ki ji tsoron Allah, ki san kina cikin tsinuwa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam alma'ilat ɗin nan da aka faɗa, al-mumilat, wanda Allah ya ce, Annabi ya ce ban gansu ba amma suna cikin tsinuwar Allah, kina ciki. To wallahi doctor, wata zaka ganta da irin sifar, kai ka ɗauka tallan kanta take, ka ɗauka kullum zuwa take tana fasikanci, amma wallahi wallahi wasu zaka samu wannan abun ma baya zuciyansu, kawai jarrabawa ce ta anguwa ko ta gida ko ta wani abu yasa take irin wannan shiga, amma wallahi ba fasika ba ce.
Da su da yawa.
Da su da yawa. Amma wani ya gansu haka ya jefe su da fasikanci, ya gansu haka ya faɗi mummunan abu a kansu. Allah Ubangiji ya mana tawfiki. Na.
Amma malam, tun da ka zo da maganan cewa akwai wuraren da ya halatta kai maganan wasu saboda maslaha, ka faɗi kamar guda ɗaya.
Guda biyu.
Guda biyu, da wani da wani?
Da fatawa.
Yawa.
Da kuma An karar mutum.
fatawan ba.
Na faɗi fatawa, na ce idan an taɓa maka. Ok, ban faɗi fatawa ba, alƙalanci, afwan, alƙalanci.
Yawa. A ni ina ganin saboda tunda an kawo su, ya kamata mu yi bayani akan su gaba ɗaya saboda mutane su ji. In ba su ba, bai halatta ka taɓa mutuncin wani ba. Shi ma ana cewa abin nan, ad-daruratu tuqaddaru Bi qadriha.
bi qadariha.
Gwargwadon iya yanda sako zai isa ne, ba wai kuma an baka dama bane ka samu mutuncin shi ka shimfiɗa tabarma kai ta, a'a, ba haka ake nufi ba. Wal qadhu laysa bi ghibatin fi sittatin, sai ce mutazallimin ko wa mu'arrifin wa muhadhdhiri wa limudhirin fisqan wa mustaftin wa man talaba li'anata fi izalati munkari. Wannan guda shidan su ne ya halatta a yi bayani a yi riba a kansu. A gurguje kafin lokaci ya kare, ya kamata ka fassara mana wannan baitin. Wal qadhu laysa bi ghibatin fi sittatin, yace mutazallimin.
Mutazallimin ta farko shine wanda aka zalunce shi, wanda aka zalunce shi, aka cuce shi. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim.
Wane ya cuce
Wane ya cuce ka, ya ci kuɗin ka, ya taɓa mutum ka, ce wane azzalimi ne. Kaga haramun ne ka taɓa mutuncin mutum, amma yanzu ya taɓa naka ne. Zaka ce azzalimi ne, macuci ne, ka faɗi abin da ya maka a gaban waɗanda kake ga za su iya taimaka maka.
Wa mu'arrifin.
Wa mu'arrifin, sannan wajen da zaka yi kwatanci. Idan ka zo kwatance, kaga haramun ne mutum ka ce wancan gurkun, wancan guntun, Yawa, gurgun nan, wannan dogon, Yawa, wannan dogon, wani baya so.
gurgun nan. ɗayan nan.
Ko kuma wancan abin nan zabiyan, ba a so. Amma in aka zo, don Allah ina ne gidan Alhaji Iro mai manja? To Iro mai manja wanne ne? A yi ta kwatance, sai ka ce ah, ko gurgun nan. Wani ya ce eh, gurgu ce, to gidansu shine waje kaza. Wannan kwatance ne, babu laifi. Ba an samu
wa mu'arrifin, yace mutazallimin wa mu'arrifin wa muhadhdhiri.
Yawwa, wa muhaddiri, sai kuma wanda na faɗa, wanda yake tsoratar da mutum. Wanda fa in ya karɓi kuɗin mutane baya dawowa da shi, to kar ka yadda ka bashi bashi.
Kaga yana kai hari ne.
Yana ya gama shirya abin da ɗinsa ne. To sai shi.
Wa limudhirin fiskan.
Sai wanda fasikancinsa ya fito fili, kana gani ya kewayo neman yarinya.
Ka ba da misali Ma.
Eh.
Yana da misali, ta ce ai ita karuwa ce. Ita ai kaza.
Yawwa, wannan ita karuwa ce tantiri.
Ita tana
da kanta ma tana faɗa, da kanta ma tana faɗa. Sai ka ga wani bawan Allah ya ya tsaya da ita suna magana, zaka ce masa wance fa ka bi hankali da ita.
In dai aurar da zaka yi.
In dai auren ta zaka yi, ba irin taka bace. Yawwa, sai na biyar.
Wa mudhirin fiskan wa mustaftin.
Sai mai neman fatawa, wanda ka zo neman fatawa wani abu ne na sirrin gida ko mata da miji, ta yadda in ba ta faɗi wannan sirrin ba, ba za a gane ba. Kamar wacce ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yi ta masa kwatance, ta ce ya manzon Allah, kaga wannan gyalan nawa, to miji na haka yake. Annabi kuma akwai Daga Allah yake.
Ka hudbatu thawb.
Sai annabi ya gane ai baya biya mata buƙata ne. Ya za a yi? Dole a raba aure. An yi aure ba a biyan buƙata. Kaga wannan fatawa ta zo nema. Ya za a yi?
Na ƙarshe.
Sai na ƙarshe.
Wa man talaba li'anata fi izati munkari.
Sai wanda abin nan yaga za a cuce shi kuma ga polisawa a gefe. To kaga zaka iya faɗa ga abin da yake yi, ga abin da yake, ga abin da yake, ku zo ku kama su suna shan wiwi a gida, a gefen gidana, kuma lalle suna kekke, suna tsatsallakawa. So wannan yan group da ka gani, sai ka kai karan su, ka faɗi sharrin su, ka faɗi abin da suke. Wannan shari'a ta yadda ka faɗa, ta yadda ka faɗa. Shi ma kuma iyaka nan ne kaɗai, kar ka ƙara. In ka ƙara sai ka zama ka shiga mutuncin mutum. Wallahu a'lam.
Jama'a masu kallon mu, a hakika wannan hadithin ya zo ƙarshe, kuma mun faɗi duka abubuwan da suka shafe shi. A na ƙarshe shine wato shiga haƙƙin mutane, ko mun yi bayani akan haƙƙin mutane haramun ne, haka dan cin dukiyansu ba tare da haƙƙi ba ko taɓa jininsu duka haramun ne. Duka wayannan muna yi ne domin mu nisanci haka, sa'annan masu kallon mu kuma ku nisanci haka. Allah tabaraka ta'ala ya datar da mu. Insha Allah a shiri na gaba za mu ci gaba mu kai ƙarshen abubuwan da suka shafi marayu insha Allah. Ni jagoran shirin a halin yanzu suna na Abdulrahman Sani Yakubu, sai kuma abokin tattaunawa ta a wannan shirin shine Dr. Umar Garba Dokaji. Muke muku ban kwana insha Allah, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu a shiri mai zuwa. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.